Ba da shawara ga 'yan uwa da yawa da ake appointing mutum ya shiga public office. Kana CEO, ko duka CEOs ne, kai kana federal government misali. Akwai takardun da mutum gabanin ya shiga office ya karanta su. Da yawa wasu kan shiga don ba su karanta ba, gabanin su je in kai rashin sa aka samu civil servants marasa imani, wallahi sai su dulmuya ka. Ana naɗa ni DG NITDA on 28 September 2016, ban shiga office ba sanda na karanta takardun kowanne daga farko har ƙarshe na mara sauka uku. Sauka uku. Na kai in na zauna meeting staff dina, daga sun faɗa sai na musu quoting number dokar da inda ta faɗa, kowa sai ya gyara zama ya ce to wannan da gaske yake. Wallahi kwana nake ina karanta su na tabbatar na kiyaye komai. Kaga na farko PPA 2007, an yi amending ɗinsa a 2023, akwai additional abubuwa, shine Public Procurement Act. Na biyu, institution ɗin da kake wurin in yana da enabling law, ka karanta dokar daga farko har ƙarshe ka fahimce ta. A ciki za a yi bayanin function ɗinka da function ɗin board da ke governing wurin. Ka tsaya a haƙƙinka, inda yake na board ka bari su yi. In suka ce sai sun yi naka, ba faɗa ba zagi, ka taka burki ka ce a akwai haƙuri, ba haka dokar ta ce ba. Duk wahalar da za a baka ka cije. In ka yadda aka zura ka, ran da za a zo a yayi ka babu kowa a cikinsu, kowa ya ja iska, kuma kai aka sani mai laifi, saboda ba aiki mai wahala irin na CEO. Na uku akwai financial regulations. Na huɗu akwai public service rules. Na biyar akwai dokoki da gwamnati ke cire ya kamanta ɓangaren circular a ofishin Secretary to the Government of the Federation. Wannan ka je duka a tara a maka photocopying ɗinsu. Yanzu ana ma compiling ɗinsu a littafi. A shekara ɗaya da ya wuce da na sun fi guda 350. Duk ka karanta ka fahimce su ka haddace su. Duk abin da ya zo ya shafi wata doka da ba wurinka ba, an tsakaninka da wani institution, sai ka ajiye abin, sai ka ɗauko dokar institution, sai ka karanta, sai ka fahimta tukuna, sai ka dawo kan fayil ɗin gabanin kai aiki a kansa. In za kana so ka yi CEO, ka yi aikin, ka yi nasara, ka gama lafiya, wallahi bayi da sauƙi. A lokacin da nake DG ne da mai iya yiwa ne zuwa ina minista, maybe karatun da nake ya fi na kowane lokaci tsanani a rayuwata, saboda mai duk abin da ya shafi doka sai na yi downloading, na karanta dokar da ta yi abun. Ko da kwa zai hana bacci har asuba, sai na yi tukuna zan koma na kwanta. Ba zan yadda na yi treating ba, kuma ba na yadda file ya zo ya wuce 24 hours. So duka waɗannan sai ka kiyaye. Don me? Don Allah ya sa ka kuɓuta lafiya. Lowest responsibility. Amma aiki na minista yana da sauƙi, shi bai kai na zama CEO wahala ba na parastatals, saboda a ƙa'ida kana minista kai CEO ne, amma ba kai ne accounting officer ba. Amma hatsarin CEO na parastatal shine CEO kuma shine chief accounting officer, shine mai kula da wurin, kuma shine mai kashe kuɗin wurin, shine chairman na tenders board a parastatal, shi yake leading, shi yake approving contract. To shi yasa yake da hatsari. Amma office na minista bai da wannan. Ba sai kai tun da na shiga na gama ban taba approving naira 1 ba a rayuwata. So da haka in naira 1 ba ta ba wanda ya sai kiran, ba sai kai approving ba. Dokar ta ce in kana minista, permanent secretary shine accounting officer, ba kai ba. In ka ga mutum ya yi minista ya shiga hatsari, ɗayan uku ne: ko bai san doka bai je aka zira shi, ko kuma son rai ya sa ya yi zarɓaɓiya, ko kuma bai yi laifin ba aka masa mummunan zato don a tozarta shi. Amma babu outside waɗannan al'amura guda uku. Ai sai ka yi approving. To dokar sai ta ce in kana minista kai ba accounting officer ba ne. Don haka minista na farko baka ba da kwangila, baka advert na kwangila, baka chairing tenders board, baka shugabantan financial technical evaluation, baka yin financial evaluation. Duka permanent secretary ne. Kaga a nan an sauwaka maka aiki. To da shi yasa kai kana minista a ministry, aikinka shine supervisor ne da kuma CEO na wurin. So aikinka shine ka riƙa kula da me suke. In so kauce hanya ka gyara musu, in ba su gyara ba sai ka rubuta ka tura head of service cewa director wane da wane da perm sec sun yi kaza da kaza laifi. In ya wuce wannan ya zama na kuɗi ne, sai ka tura sauran institution da ke duba anti-corruption, sai ka tura musu, sai ka koma gefe ka ce ku bincika ku bani rahoto. Shi yasa tun da na yi minista na kammala, da ina office da ina wajen office, ko officially ko a ɓoye, duk duniya ba da ya taɓa kira na ya ce ga wani abu kai na laifi. Ni ba taɓa mini ba. Ba wai wayo na ba ne, ka fahimci doka, ka kare kanka iya gwargwado, kuma ka yi addu'a Allah ya taimake ka. Babu bita da kulli da ba a yi ba, amma ni ba a taɓa mun ba. Kai, a shekara 7 da na yi NITDA uku da minista, kusan 7 zan ce.
Ba a taɓa kira na a wata ma'aikata wai a tuhumce ni ko a zo a ɓoye a ce ga wani abin da kai da muka gani ba gaskiya ba. Wallahi tallahi ne ba taɓa mini ba.